Fordow, Natanz, and Esfahan.
Ƙasar Amurka ta tsunduma kanta tsundum cikin yaƙin Iran da Isra'ila ta hanyar kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliyar Iran har guda uku, Natanz, Isfahan da Fordo. Yanzu tambayar ita ce, mai zai faru? Shin Iran za ta mai da martani? In za ta mai da martani, ya zai kasance? Ƙasar Amurka za su hara kai tsaye ko kuma sansanin sojan Amurka da ke yankin su? A baya dai sun lashe takobin cewa muddin Amurka ta sake ta shiga wannan rigima kai tsaye, za su ɗanɗana kuɗar su, kuma bayan harin sun tabbatar da cewa yanzu duk wata kadara ta Amurka a yankin abin hari ce. To a cikin shirin namu na yau za mu duba wasu abubuwa uku: ta yadda Amurka ta kai harin, bamabamai da jiragen yaƙin da ta yi amfani da su, ya irin lahanin da harin ya yi wa Iran, sannan wani mataki ne gwamnatin Iran ɗin za ta ɗauka. Sai ku gyara zama domin jin cikakken bayani. Zuwa yanzu dai ba sabon labari ba ne Washington ta tsinduma cikin yaƙin Iran da Isra'ila. A ranar Asabar 21 ga watan Yuni, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa sojojin Amurka sun kai wa muhimman cibiyoyin nukiliyar Iran uku hari, Natanz, Fordo da Isfahan. Ya yi kirarin cewa waɗannan cibiyoyi yanzu sun zan babu, duk da cewa gwamnatin Iran ta kalubalanci hakan. A cewar rahotanni, jiragen B2 bamba shida ne aka yi amfani da su wajen sauke bama-baman bunker buster kan cibiyar Fordo, yayin da rokokin Tomahawk guda 30 da aka sanar da cewa an harbo su ne daga jirgin ruwan sojan Amurka suka daki Isfahan da Natanz. Tambaya anan ita ce, me yasa Amurka ta zaɓi waɗannan cibiyoyi uku, sannan ya muhimmancin su ga gwamnatin Iran? Ita dai cibiyar nukiliyar Fordo na zaune ne a tsakiyar duwar watsu a Home, kuma har yanzu babu wasu cikakkun bayanai dangane da faɗi da yanayin wannan ma'aikata, ko kuma in ce girman ta ma baki ɗaya, saboda ta kasance a ɓoye kuma ga tsaro tana da shi. Rahotanni sun tabbatar da cewa an binne ta ne a ƙarƙashin ƙasa a zurfin mita 80 zuwa 90. Tana ɗauke da matatan uranium da ake kira da centrifuge a turance kimanin 2,000, wanda a nan ne a cewar rahotanni Iran ta tara uranium ɗinta da ya kai kaso 60 cikin 100 na ma'aunin purity, wanda a cewar hukumar da ke sanya ido kan harkokin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA ya wuce adadin da ake buƙata ayyukan cikin gida. Natanz kuma ta kasance cibiyar tara uranium ɗin Iran mafi girma, wacce take zaune a kusa da kilomita 250 da kudancin birnin Tehran. Tana ɗauke da wurare daban-daban, wasu a ƙarƙashin ƙasa, wasu a doron ƙasa, wanda a cewar rahotanni tana iya ɗaukar matatan uranium har guda 50,000. Wannan dai ba shi bane karo na farko da ita Natanz take fuskantar hari. Ta fuskanci hare-hare daga Isra'ila a wannan lokaci da suka kwashe suna musayar wuta. A cewar hukumar IAEA, hare-haren na Isra'ila sun lalata wasu daga cikin hanyoyin samar da lantarki ga wannan cibiya ta Natanz, wanda ka iya shafar matatan na uranium da ke ƙarƙashin ƙasa. Isfahan kuma ta kasance cibiyar binciken nukiliya Iran mafi girma. An gina ta ne da taimakon ƙasar Sin, wato China, a shekarar 1980. Isfahan na ɗauke da wani abu da suke kira da research reactor har guda uku, haka kuma malaman kimiyya 3,000 ne ke aiki a cibiyar. Sai dai kuma hukumar da ke kula da barazanar nukiliya ta Iran ta tabbatar wa duniya cewa harin na Amurka bai musu wata barna ba, domin tuni sau kwashe mafi yawancin kayayyakin su na amfani kafin harin, saboda sun san da cewa kan na iya faruwa a kowane irin lokaci. Kazalika sun sanar da cewa ba a samu fitar gubar radiation ba, da haka babu wata barazana ga mazauna kusa da cibiyoyin. Saudiya da Kuwait sun tabbatar da wannan labari, wanda yasa aka yi ganin cewa Iran ɗin fa ba ma nukiliya take haɗawa ba. Yadda duk hakan ke faruwa kuma, hukumar ayyukan nukiliya ta ƙasar Iran ɗin ta ce wannan aiki da Washington ta yi ba zai dakatar da su ba, za su ci gaba da haɓaka ayyukan nasu sai dai mai faruwa ta faru. Amma kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce muddin ba a samu zaman lafiya ba, shakka babu za su ƙara harar wasu wuraren. Domin bayan waɗannan cibiyoyin nukiliya guda uku, Natanz, Isfahan da Fordo, da suka kasance manya gwamnatin Iran, Iran na da ire-irensu da dama ƙarƙashin ƙasa. Ɗaya daga cikinsu ta kasance tashar makamashin nukiliya guda tilo da suke da shi a ƙasar, ana kiranta da Bushehr, wacce ke zaune a nisan kilomita 750 daga kudancin birnin Tehran, kuma tana aiki ne da taimakon ƙasar Rasha. Akwai wata da ake walakani da Arak, ita wannan katafariyar cibiya ce ta tara ruwa musamman domin ayyukan nukiliyar ƙasar. Bugu da ƙari, an tsara ta ne da nufin samar da sinadarin plutonium wanda ya kasance kamar man fetur ga makaman nukiliya. A shekarar 2015 Iran ta yanke shawarar dakatar da ayyuka a wannan cibiya bayan da yarjejeniyar makamin nukiliya da suka cimma da manyan ƙasashen duniya guda shida. Sai kuma wata cibiyar bincike ta nukiliya da ake wulakani da Tehran. Cibiya ce da ƙasar Amurka ta gina da kuɗinta, hatta kayayyakin da ke ciki Amurka ce ta saye su. Hakan ta faru ne a shekarar 1967 kafin kifar da sarkin ƙasar na dogon lokaci, Shah Muhammad Reza Pahlavi. A wannan lokaci sun yi kirarin cewa sun gina ta ne ƙarƙashin yarjejeniyar ayyukan nukiliya ta zaman lafiya. Yanzu kuma ya dawo hannun gwamnatin musuluncin Iran, sun mayar da shi tashin hankali. Bayan waɗannan akwai wasu da dama abu na ƙarƙashin ƙasa da lokaci ba zai bar mu mu ambato su ba. Amma da dukkan alamu wannan al'amari ya ƙazamce, duba da cewa cibiyoyin nukiliya ne suka zama abin hari a rikicin. Shugaba Trump dai ya ce kadda Iran ta sake ta mai da martani. Wannan shi ake kira da Amareka a hana ka kuka.
Kuka. Sai dai kuma gwamnatin Iran ɗin ta ce tuni take da zaɓuka da dama akan teburi idan suka zaɓi mai da martani. A halin da ake ciki da gidajen talabijin na Iran sun gargaɗi kowane ba Amurke haɗi da sojojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya cewa sun zamo halastattun abin hari ga Iran. A sama kan gwamnatin ta Iran ta yi gargaɗin farashi mai zafin gaske. Tun dai shugaban koli na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya sanar da cewa ba su taɓa miƙa wuya gwamnatin Amurka ba. Sannan idan har Amurka ta suke ta shiga wannan rikici, to za su ji raunin da ba za su taɓa warkewa ba. Yanzu kuma gashi sun saka kansu a rikicin, don haka ta ne Iran ɗin za ta mayar da martani ga Washington da zai mata zafi matuƙa? Ga wasu zaɓuka da muke sa ran cewa Iran ɗin za ta yi amfani da su. Zaɓi na farko da ake sa rai shine harba rokoki kan sansanin sojan Amurka da ke yankin a matsayin martani ga har-haren. Tuni ma dai wasu jami'an gwamnatin Iran ɗin suka tabbatar da cewa duk wani jirgin ruwan Amurka da ke yankin sai ya fuskanci hari. Tambaya ana ita ce, shin Iran na da sauran rokokin da za ta iya kai waɗannan hare-hare? Duk da cewa Iran ta yi amfani da rokoki da dama akan Isra'ila, har yanzu suna da isassun rokoki masu linzami da za su iya kai munanan hare-hare. Sai dai kuma Amurka tuni ta shirya hakan. 'Yan makonni kafin wannan hari da suka kai cibiyar nukiliyar Iran, sun janye wasu daga cikin jiragen ruwansu daga yankin. Bugu da ƙari, hotuna na taurarin ɗan adam sun nuna cewa sun kwashe wasu daga cikin jiragen yaƙin su daga wasu daga cikin sansanin sojin su da ke yankin. Na tsawon shekaru dai Amurka ta kasance da sansanin soja a yankin Larabawa, wasu na dindindin, wasu kuma na hucin gadi, a wurare kusan 19 a yankin. Takwas daga cikin su sun kasance sansanoni na dindindin a ƙasar Bahrain, Masar, Iraq, Jordan, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia da haɗaɗɗen Daular Larabawa UAE. Da haka daga cikin waɗannan sansanoni, waɗanne ne za su kasance a jadawalin ababen harin Iran? Na farko dai wanda hankali ya fi komawa kan shi shine sansanin sojan Al Udeid da ke ƙasar Qatar, saboda ya kasance sansanin sojan Amurka mafi girma a Gabas Tsakiya. Yana ɗauke da sojan Amurka sama da 10,000 haɗi da jiragen yaƙi kimanin guda 100. Na biyu, Camp Arifjan da ke Kuwait. Yana zaune a nisan kilomita 55 da babban birnin Kuwait, wanda ke aiki musamman a fannin samar da kayayyakin amfani na soji zuwa sauran sansanonin. Haka ya kasance cibiyar umarni. Na uku, Naval Support Activity da ke Bahrain. Yana ɗauke da sojan Amurka kimanin 9,000 har ma da fararen hula da ke aiki wa gwamnatin Amurka. A ƙasa da dalar Laraba UAE akwai Al Dhafra, sansanin soji na tattara bayanan sirri. A Iraki kuma akwai Al-Assad da ke amfani a fannin gudanar da ayyukan soja ta sama a ƙasar Iraƙin da Siriya. Wannan sansani dai ya taɓa fuskantar harin Iran a shekarar 2020. Zaɓi na biyu akan teburi wanda tuni jami'an gwamnatin Iran ɗin suke duba yiwuwar ɗaukar shi shine tarya hanyar Hormuz. Ana ce da ita Strait of Hormuz a turanci. Hanyar ta kasance mai matuƙar muhimmanci ga safarar ɗanyen mai, wato crude oil da gas, da Gabas Tsakiya zuwa sauran ƙasashen duniya da ba su da arzikin man fetur kamar ita ƙasar Amurka da sauran ƙasashen Turai. Da haka ana kallon wannan hanya a matsayin zuciyar kasuwar ɗanyen man fetur ta duniya. Sama da kaso 20 na man fetur ɗin da ake safarar shi a duniya na bi ta wannan hanya ne. Haka kusan kaso 70 na tataccen man fetur ɗin yammacin Asiya ta wannan hanya yake bi. Wannan ƙaramar hanya ta ruwa ita ta haɗa gaɓar tekun Fasha da tekun Oman. Shakka babu, idan Iran ta rufe wannan hanya, kasuwar man fetur ta duniya sai ta girgiza, kuma ƙasar Amurka ita za ta fi faɗa cikin tsaka mai wuya. Idan Iran ta rufe wannan hanya, mai zai yi tsada a ƙasar Amurka, sakamakon hakan farashin kayayyaki za su tashi. Wannan abu ne da zai kalubaci tattalin arzikin Washington. Abu na uku, idan Iran ta ga dama za ta iya kai wa rijiyar man fetur ɗin ƙasashen Larabawa hari, amma iya ƙasashen da ke ɗauke da sansanin sojin Amurka. Mun ga alamun hakan harin jirage marasa matuƙa kan Saudiya a shekarar 2019 wanda ƙungiyar Houthi ta ɗauki alhakin kaiwa, amma aka ɗora Iran, ya yi matuƙar ƙalubalantar rabin samar da ɗanyen man fetur ɗin ƙasar Saudiya baki ɗaya. Zaɓi na huɗu, Iran na iya amfani da ƙungiyoyin ƙawancenta a yankin da ake walakani da Axis of Resistance a turanci. Duk da cewa a halin da ake ciki wannan zaɓi na da rauni sakamakon arangamar da suka riƙa yi da Isra'ila 'yan watannin baya. Sai dai an tabbatar da cewa har yanzu suna da sauran ƙarfin su. Yaƙin da ƙasar Isra'ila ta gwabza da ƙungiyar Hamas da Lebanon ya galabaitar da su, sun kashe musu manya-manyan shugabanni da ke zaburar da dakarunsu. Amma kuma an tabbatar da cewa akwai baka kura a gaba, wato ƙungiyar Houthis ta Yemen. Wannan ƙungiya ta Amurka ta buga da ita ta barta saboda asarun da suke yi. A halin da ake ciki ma ƙungiyar ta yi barazanar dawo da ayyukanta a tekun Bahar Maliya sakamakon shigar yaƙin Iran da Isra'ila da Amurka ta yi. Wannan ƙungiya dai tana da tarin makamai masu yawa da babu wanda iya tabbatar da adadin su. A lokacin aron gama su da Amurka, Washington ta yi kirarin cewa ta tarwatsa mafi yawancin ma'ajiyar makamansu, amma har yanzu ba su dakata da kaiwa Isra'ila hari ba. Da haka ina suke samun makaman? Wannan kadai ya isa nuna wa duniya cewa har yanzu Houthis na da makamai masu tarin yawan gaske. Da haka yanzu suna iya ci gaba da kaiwa kaduran Amurka hari a yankin. Zaɓi na biyar wanda shine na ƙarshe, kusantar mallakar makamin ƙare dangi. Sai dai kuma ikirarin da Amurka ta yi na wargaje manyan cibiyar nukiliyar Iran ɗin na iya kalubalantar wannan zaɓe, duk da cewa gwamnatin Iran ba ta yi wata asara ba a cewar su. Kuma dama can masana sun shafarta cewa ko da Amurka za ta haɗa hannu da Isra'ila wajen kai wa cibiyar Iran hari, sai dai hakan ya rage saurin su, ma'ana ya jinkirta aikin nasa, amma ba dai ya dakatar da su baki ɗaya. Dalili shine cibiyar nukiliyar Iran suna da yawan gaske, akwai waɗanda ke ƙarƙashin ƙasa da dama da ko kofin su ma ba a gani. Haka idan Iran ɗin ta ga dama, tana iya watsi da yarjejeniyar hana yaɗuwar makamin nukiliya a faɗin duniya, wato Non-Proliferation Treaty, tare da katsa duk wata alaƙa da hukumar ta IAEA. Idan ta ɗauki wannan mataki, za ta iya ci gaba da gudanar da ayyukanta, duk da cewa Iran ta jima tana cewa ayyukanta fa ba na nukiliya ba ne, sun kasance na zaman lafiya. Sai dai duk da wannan ikirari da Iran ɗin ta yi, ta kasance ƙasa ɗaya tilo a faɗin duniya da ke da tarin yawan uranium har zuwa kaso 60 cikin 100 na ma'aunin purity, wanda hakan yasa tun daga shekaru aro-aro da so gabata ƙasashen yamma da Isra'ila ke ta cewa ai makonni 2 suka rage Iran ta kera makamin nukiliya, duk da cewa wannan ba gaskiya ba ce. To waɗannan abubuwa da na lissafo su ne zaɓukan da Iran za ta iya ɗauka kuma suke kan teburi. Sai dai zaɓin na biyar shi kaɗai ne abin da zai cece su daga hannun waɗannan manyan abokan dabi nasu na yammaci. Sai dai mu jira mu gani shin Iran me za ta zaɓa, zaman lafiya ko yaƙi. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙin su za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla bace, ba biya na suka yi ba, kawai dai na yi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.